Najeriyar kanta ba ta tafiya daidai. Kuɗaɗen da aka karɓa a baya, me aka yi da su? Wannan da za a karɓa, me za a yi da shi?
Shugaba Bola Ahmed Tinubu, majalisar dattawa ta amince masa da ya amso bashi na kuɗi, zunzurutun kuɗi, wato Shin me za ka ce game da wannan abu?
dala biliyan 21.
To, ka san abin takaici ne, tun ba daga kan Ahmad Bola Tinubu ba, tun lokacin Muhammadu Buhari, majalisar ƙasa, musamman a zaɓen shi ta biyu, ta koma ta zama 'yar amshin shata. Amma yanzu sun wuce ma 'yan amshi, sun zama su ne ma gangar da ake bugawa. Saboda majalisun Najeriya, musamman majalisun nan biyu na tarayya, sun riga sun bar ayyukan da ya kamata su yi na taka birki ga majalisar zartarwa wajen wuce gona da iri. Sun bar shugaban ƙasa yana abin da ya ga dama ba tare da sun taka mashi barki ko sun tsawata mashi ba. Waɗannan kuɗaɗe abubuwa ne da kamin a ce an yarda da su sai an yi muhawara a majalisa. To kamin wannan 21 biliyan da kake magana, ai akwai kuɗaɗe da yawa da aka sahale ma shugaban ƙasan, waɗanda ma akwai lokacin da shugabannin majalisar ne kawai za su ba da sanarwa a majalisa cewa sun yarda shugaban ƙasa ya karɓa. Abinda a doka sai an yi muhawara ne. Muhawarar da za a yi kuma sai an tuntuɓi 'yan ƙasa. Saboda kowane wakili ya kamata ya zo ne ya ce ma mutanen shi, shugaban ƙasa zai yi kaza, me kuka gani? Muryarsu shine muryar da kowane ɗan majalisa zai maida majalisa. To amma yau majalisun sun zama su ne gangar ma da ake bugawa, sun zama suna aljihun shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa ma yana ganin kamar girmamawa yake masu ma ya kai maganar majalisa. Saboda ko a gidan shi ya ce ya anso wannan kuɗin, ba abin da majalisa za ta yi. To wannan abin takaici ne, saboda majalisar ƙasa asalinta ita ce ginshikin dimokuraɗiyya da na jihohi. Shi yasa za ka ga lokacin mulkin sojoji su ba sa cikin tsari. Su ne ginshikin dimokuraɗiyya, su ne ainihin waɗanda za su lura da yadda ake kashe kuɗi, yadda za a karɓo kuɗi da ayyukan da majalisar zartarwa take yi. To amma su yanzu sun riga sun koma sun zama mutanen da suna ma ba da goyon baya ne ga zaluncin da ake yi, wanda kuma kaga wannan abin bai da kyau. Kuma dalili kenan da kaga Najeriyar kanta ba ta tafiya daidai. Don ko kuɗaɗen da aka karɓa a baya, me aka yi da su? Wannan da za a karɓa, me za a yi da shi?
Duk da ya ce Za a duba abin da ya shafi harkar noma da kuma gine-gine.
Abubuwa ne. Ai na bayan Na bayan ma haka aka ce, na bayan ma haka aka ce. Duka waɗannan kuɗaɗe da ake karɓa tun lokacin Muhammadu Buhari, ai ce mana ake za a gina ƙasa. To don Allah, ka san India da China su ne manyan ƙasashe a duniya. Don Allah, waɗannan kuɗaɗen da ake karɓa a Najeriya, in aka jibge rabin su a China, ba za a gani ba? In aka jibge rabin su a India, ba za a gani ba? To Najeriya nawa take a China da India? ‘Yar ƙanƙanuwa ƙasa ce, ko a yawan mutane ‘yar ƙanƙanuwa ce. Tunda India ana maganan yanzu sun doshi sama da biliyan 2.5. China sun doshi kusan biliyan 3 ake magana. Mu kuma muna maganan miliyan 200 ne da ɗori. To ina ƙasa a wurin in ka kwatanta da waɗancan? Don haka kuɗaɗen nan ba ana karɓan su ne don a yi aiki ma ƙasa ba. Ana karɓa ne da wasu manufofi da muradun waɗanda suke mulki, wanda kuma abin takaici ne.
Tunda su wakilai ne, akwai wani mataki da su 'yan Najeriya kamata su ɗauka a irin wannan lokaci, tunda ba a tuntuɓe su ba?
Akwai mataki a doka, amma za mu iya ɗauka? Matsalar ita ce, kuma ita ce babbar tambayar, za mu iya ɗaukan matakin? Kundin tsarin mulki ya ba mu dama. In ɗan majalisar da yake wakiltar mu ba mu gamsu da wakilcinsa ba, kamar yadda yanzu inda za mu bi dokan, da ba wanda zai kasance a majalisa. Tunda ai ba a jin muryar kowa game da abin da ya shafi 'yan Najeriya. Da dukansu sai a musu abin da ake kira kiranye. Kiranye shine ka ce ma ɗan majalisan ka, bana son ka ci gaba da wakilci. Wannan wakilci da kake mana ba shi muke so ba. Don haka abin da kuma kai alkawarin za ka yi ba shi kake yi ba. Gashi ba ka kare muradunmu a majalisa. Don haka muna son mu janye ka, mu maye gurbinka da wani ɗan majalisa. Dokar haka ta ce. Na constitution na Najeriya haka ya rubuta. To amma yanzu mu 'yan Najeriya za mu iya yin haka? In muka fara da an kira mutum ɗaya biyu aka ba su miliyan 3 3, shikenan sai ka ji maganar ta mutu. To wannan son kuɗi da ƙin bin ƙa'ida da mu ma yadda ba mu yarda da dokokinmu ba suke cutar da mu. To amma ɗaya hanyar da za mu bi shine watakila tunda Kaga yanzu abin ya bayyana, kowa ya ga dai baya jin daɗi. Da za a daure a zaɓen gaba a ce an zaɓi ɗan majalisa wanda yake da karko da sani da kuma sanin ya kamata da son al'umma da kishin ƙasa, da shi za a zaɓa, da za ka ga bambanci a tafiyar Najeriya, amma ba irin wannan tsari ba.